Uwarsu da ubansu ɗaya. Waye Ganduje, waye Kwankwaso, shi ya ba shi gwamna, shi ya deputy gwamnan shi, dukkan su tare suke, uwa da uba ɗaya ne. Duk wannan abin da ake kawai ana yi wa talakawan Najeriya dodorido. Kar ka sha mamaki yanzu ta kila sun koma gefe ma suna shan shayin su tare, su fito fili su zazzage ku, su yi muku ihu, amma mutane ba su gane kan wayannan abubuwan da yake faruwa a ƙasar nan ba ne. A zaman mu na yan arewa, maimakon mu ga ibtila'in da yake kanmu mu haɗa kanmu, mun zo na muna wasu abubuwan da ba shi ne ba. Akwai wanda su dama a rayuwansu suna yi wa Allah shishigi. Wai kai sai ka zama vice president ko ka zama shugaban ƙasa.
Tsohon mai bawa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima shawara a fannin siyasa kenan a lokacin da yana gwamnan jihar Borno, wato Honorable Yusuf Adamu, wanda yake ƙarin haske dangane da yadda Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da ma shugaban riƙo na jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Ganduje suke wasa da hankalin al'umma. Haka kuma Honorable Yusuf ya ƙara da cewa wannan dodorido da 'yan siyasar biyu suke yi wani lamari ne wanda suka bar jaki suna dukan taiki.
To, shi shugabanci ne Allah da yake bayarwa. Ni kuma a zamana na ɗan siyasa kuma ɗan jam'iyya, kullum ina yi wa jam'iyya na addu'a a zauna lafiya. Wallahi akwai aiki babba, amma mutane ba su gane kan wayannan abubuwan da yake faruwa a ƙasar nan ba ne. Muna cikin iftila'i na insecurity, ba zaman lafiya. Muna ƙoƙarin yadda za a yi a haɗa kan ƙasar nan, a samu salulan da za a koma mutane su je su yi noma. Ana neman inda mutane za su yi kasuwanci, ana neman inda mutane 'yan arewa za su yi tafiya a kwanciyar hankali su sada zumunci. Wannan ɗin mun kasa samun shi. To a wanda dai ke maganan wani tashin hankali na jam'iyya, ka gani bana cikin irin wannan. Ni ɗan jam'iyya ne mai biyayya. A zaman mu na 'yan arewa, maimakon mu ga ibtila'in da yake kanmu mu haɗa kanmu mu samu abin da Bature yake cewa dividend na democracy, mun tsaya muna abin da Bature yake kira chasing shadows. Mun zo na muna wasu abubuwan da ba shi ne ba. Wa yake maganan gobe? Gobe na Allah ne yayi. Akwai wanda su dama a rayuwansu suna yi wa Allah shishigi, su ce mu ne kaza, mu ne za mu canja kaza, mu ne za mu yi kaza. Wannan shishigi ne wa Allah. Dukkan su uwarsu da ubansu ɗaya. Waye Ganduje, waye Kwankwaso, duk uwarsu da ubansu ɗaya. Ya yi gwamna, ya ci ya ba shi gwamna, shi ya yi deputy gwamnan shi, su suka yi meye, dukkan su tare suke, uwa da uba ɗaya ne. Duk wannan abin da ake kawai ana yi wa talakawan Najeriya dodorido. Kar ka sha mamaki yanzu ta kila sun koma gefe ma suna shan shayin su tare, su fito fili su zazzage ku, su yi muku ihu.
A hannu guda, Honorable Yusuf Adamu ya yi tambihi dangane da ƙoƙarin da mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima yake yi wajen samar da ci gaba a arewacin Najeriya.
Amma abin da nake so tabbatar ma, ni na san mataimakin shugaban ƙasa yana nan yana aiki da gwamnati da shugaban ƙasan shi lafiya, kuma mutum ne mai riƙe amana, ya riƙe amanan gwamnati, ana tafiyar da gwamnati. Maganar da yake mana da ya je sallah, Allah zai kawo mana sauƙin tashi na dala ɗin nan, Allah zai kawo mana sauƙin wayannan bala'in da ake shiga. Shugaban ƙasa ya damu, ya kira ni akan abubuwan da yake faruwa. Kai, bari gaya ma kankanci shi ma rashin wuta na Maiduguri. Da ya je Maiduguri ya yi magana da shugaban ƙasa akan gashi, kuma shugaban ƙasa ya ba da tabbacin cewa za a yi wannan gyaran. To mu abin da muka sa kanmu kenan a kai muke, ba wai maganan ka yi wa Allah shi shigi wai kai sai ka zama vice president ko ka zama shugaban ƙasa. Wannan Allah ne yake ba duk wanda yake so.
A ƙarshe dai Honorable Yusuf ya tura saƙo ga jagororin siyasar arewacin Najeriya gaba ɗayansu.
Kowa ya koma gida ya je wa mutanensa aiki, shine kawai ni abin da za a sa gaba. Ba wai za mu cire wannan, za mu sa wannan. In ka cire din ma meye ne? Mutane nawa ka cire su daga party? Ka dubi PDP, kamomi nawa suka canja, sun canja, sun cire, sun sa, sun yi waye, me ya kara ko ya rage? A yanzu din ma an cire wannan an sa wani, me zai kara ko zai rage? A zama focus, muna da agenda na party mu, muna da manifesto. Mu zo na muna meeting muna cewa to meye yanzu manifesto party mu ya ce, ya za a yi, ya shortcoming din mu nan, ya za mu yi gyara, ya za mu ci gaba. Wallahi magana na kenan. Amma duk masu yi wani rakadin cewa cire wannan sa wannan, ni ba na tare da kowa.
To Allah ya kyauta, rahoton kenan Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.